Zuwa.
Ƙaunar ka raina nema ta shiga kenan, tunda ka so ne mai zan da silalla. Ah, ah.
Ƙaunar ki a raina ki sani ta shiga kenan in kika so ni.
To, lalle lalle a wannan shekara Garzali Miko shi ma ya gwangwaje masoyansa da sababbin waƙoƙi wayanda masoyansa sun yaba da wayannan waƙoƙi, sannan kuma sun ba Garzali Miko lambar yabo. Duba da ganin cewa Garzali Miko ya yi ƙoƙari sosai a wayannan waƙoƙi da ya fitar a wannan lokaci. Duk da na tabbata ya cewa Garzali Miko a wannan shekara bai fitar da album ba, wanda na tabbata ya cewa masoyansa suna ta jira akan cewa ya saki album, amma kuma har ka yanzu bai saki ba. Amma da sakin wayannan waƙoƙi guda uku wanda fasihi kuma haziƙin mawaƙin wato Garzali Miko ya, lalle lalle iya wayannan waƙoƙi masu sun wadatar, domin masoyansa sun yaba da wayannan waƙoƙi 100% kuma sun bayyana cewa ya yi ƙoƙari. Sai fatan alheri ake tawa Garzali Miko wajen ganin cewa ya saki wayannan waƙoƙi masu daɗi game da ma'ana, wanda a cikin wannan bidiyo insha Allah za mu bayyana muku sunan wayannan waƙoƙi da fasihi kuma haziƙin mawaƙin wato Garzali Miko ya saki a wannan shekara, sannan kuma a wannan lokaci, wato a wannan shekara ta 2022. Kafin dai mu bayyana muku sunan wayannan waƙoƙi da ya saki a wannan lokaci, muna roƙon ku da alfarma da idan yau ne farkon ziyartar ku wannan tasha ta mai albarka mai suna Tambarin Mawaƙa, muna roƙon ku da alfarma da ku danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa, don hakan ne zai ba ku dama da mutuwar sabon aiki a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Tambarin Mawaƙa ake sanar da ku ba tare da an ɓata muku lokaci ba. Idan kuma kun riga kun yi, muna so ku dangwala mana alamar nan ta like, domin ita ma tana matuƙar ba mu gudunmawa sosai da sosai. Na tabbata ya cewa za ku yi mana dukkanin wayannan abubuwa in dai har kun kasance kuna bibiyar wannan tasha ta mai albarka mai suna Tambarin Mawaƙa a koda yaushe. Garzali Miko dai ya saki wayannan waƙoƙi ne a wannan shekara, sannan kuma ya saki su a wannan lokaci, wanda sun kasance su ne waƙoƙin ƙarshe da ya saki, wanda bayan su bai ƙara sakin wasu waƙoƙin ba, wanda kuma wayannan waƙoƙi ana musu laƙabi da suna Da Soyayya. Ɗaya daga cikin waƙoƙin kenan ana mata laƙabi da suna Da Soyayya, sannan kuma ta biyu daga cikin waƙoƙin ana mata laƙabi da suna Asali Na Ne. Na tabbata da cewa ya yi ƙoƙari sosai a cikin wannan waƙa wanda ake mata laƙabi da suna Asali Na Ne. Sannan kuma sai ta ƙarshe wanda ita ake wa laƙabi da suna Silalla. Mutane da dama sun yaba da wannan waƙa tashi, wanda na tabbata da cewa waƙar ta kai yadda ake buƙata, sannan kuma an tura irin saƙon da ake buƙata a cikin wannan waƙa tashi wanda ake mata laƙabi da suna Silalla. Bayan su kuma, wanda a baya idan muka tuna za mu ga cewa ya saki wasu waƙoƙi irin su Mai Sona, irin su Aljanna, sannan kuma irin su Zaman Mu Har Abada, da kuma irin su Furucin Su. Na tabbata da cewa Garzali Miko da ya saki waƙoƙi da dama a rayuwarsa, wanda na tabbata da cewa ya cancanta a bashi lambar yabo. Kuma tun daga ganin cewa ya saki wayannan waƙoƙi da yawa haka, za ku fahimci cewa lalle lalle Garzali Miko ya riƙe wato sana'ar waƙa a matsayin hanyar samun abincinsa da kuma hanyar samun kuɗinsa. Na tabbata cewa Garzali Miko yana matuƙar ƙoƙari. Idan yau ne dai farkon ziyartar ku, muna masu ƙara muku tuni da kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing a wannan tasha ta mai albarka mai suna Tambarin Mawaƙa. Kar ku manta ku dangwala mana alamar nan ta ƙararrawa, domin hakan ne zai sa da mun ɗaura sabon aiki ake sanar da ku a notification ɗinku. Mun gode sosai da sosai.